Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Taurarinmu, wanda ni Sanusi Salisu nake gabatar muku da shi. Wannan shiri yana zuwa muku akan wannan kafa ta Hijira TV, wato The Journey of Life. Shirin Taurarinmu shiri ne da ke zagayawa cikin duniya, yana zaƙulo wasu mutane da suka taka muhimmiyar rawa ta wasu ɓangarori daban-daban a wannan duniya tamu, a wannan zamani namu, a daidai wannan lokaci. A inda shirin Taurarinmu ya yi tattaki, ya yi takanas ta Kano, ya je garin Kano domin ganin cewa ya zanta da jaruman Kannywood. A inda shirin ya yi sa'a ya gam da katar ya tara ana ɗaukar wani shiri mai suna Mafarki. Inda muka shiga muka zanta da jaruman shirin, kuma muka zanta da mashiryin shirin, muka zo kuma muka zanta da daraktan wannan shiri na Mafarki. Kadda in ja ku da nisa, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, mu shakata da wannan.
Gobe kan yawar haka mun saba.
Ki kama ni, ni da ke mu ƙarfafa tarayya. Rayya mu ƙarfafa tarayya.
Taho zauna, dole za a bar mini kai zaɓi. Ka tattauna lafazin ka bashi min aibi. Sarauta ta zana baka, zo ka mai gurbi. Amana ce.
Dole za mu haskaka junanmu.
Aƙida ce.
Nahiyar ƙasa duka a san mu.
Taho ne, ni da kai mu zagaya alƙarya. Ayya, mu zagaya alƙarya.
Barkanmu da dawowa, tare da fatan kun ji daɗin wannan faifai da yake bisa inji. Wato wannan shiri na Taurarinmu, ku biyo mu cikin shirin domin ganin me muka ɗauko muku, kuma ganin zantawar da muka yi da jaruman wannan shiri na Mafarki. Saboda haka za ku ga zantawarmu da wani jarumi fitacce wanda yake taka rawa a daidai wannan lokaci a masana'antar Kannywood, wanda yana daga cikin wa'anda ake gogayya da su, ake jin cewa fa lallai sun kai jarumai kuma sun ansa sunansu jarumai. Kai, kaddai in ja ku da nisa, bar ku ji zantawar mu da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Za mu so ka gaya ma masu kallon mu sunanka.
To, assalamu alaikum. Sunana Aliyu Hussein Musa Yarima, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu, jarumi a masana'antar Kannywood.
To, Malam Aliyu Musa, lokacin da aka yi ma goron gayyata na wannan shiri na mai suna Mafarki, ya kaji?
Na'am. To, alhamdulillah. Abu ne da dama inda sabo yanzu an fara sabawa. So duk lokacin da jarumi aka ba shi goron gayyata na wani fim da zai fara, da fara abu na farko da yake fara tambaya ko ya so ya sani shine labarin fim ɗin ya yake. So daga lokacin da ka ji labarin fim, ta nan ne kake gane cewar wannan fim ɗin yana da kyau ko zai kyau. So wannan fim mai suna Mafarki, gaskiya ina yawan series, alhamdulillah ina ayyuka sosai kala-kala, amma wannan labarin sai zo min da ni dai zan ce ban taɓa yin ma irinsa ba. Ina series amma ban taɓa yin irinsa ba, ka gane? Saboda story ɗin, kada 'yan kallo ɗan gutsura musu, story ne, labari ne wanda ya to akan wato wata rayuwa ta wasu mutane da duniya, wato kamar hankali bai gama kaiwa kansu ba, ba kuma sanin su ne ba ai ba, a'a, an san su. Kawai dai dukkan wani abu da ko fina-finan da muke yi zaka ga ga inda muka fi bada ƙarfi can. Ka fahimta? So da na ji labarin da yanda rayuwar jaruman, ko in ce jarumar da jarumin suke a ciki, abin sai ya sa ya ƙara min ƙarfin gwiwa, na ce gaskiya sai na yi wannan fim ɗin insha Allah.
To, duba da kayi gogayya da manyan jarumai kuma kayi manya-manyan fina-finai.
Na'am.
Shin a wanne mataki za ka sa wannan fim ɗin? Yana daga cikin manyan fina-finai ko yana tsaka-tsaki ko kuma yana matsakaici?
To, gaskiya wannan wani lamari ne wanda a zahiri babban aiki ne. Ka fahimta? Amma inda zai kai da abin da zai zama, wannan Allah kaɗai ya sani. Ka fahimta? Amma fim yana abin da na manta ban gaya ma ba shine, idan ka kalli labari kana kalla kuma su wane cast ɗin cikin fim.
Haka ne.
Ba komai ne mu jarumai muke kallon wannan ba sai don ƙara jin karsashin aikin. Amma in ka san da cewar akwai jarumai waɗanda suke sun goge a cikin aiki, wannan yana taimaka ka san in ka zo ko aikin aka fara ba za ka sha wahala ba. So wannan yake sawa duk sai ka ji kana ka ƙuguma ranar ta zo.
To Malam Aliyu Hussein, ka kai shekara nawa da fara wannan harka ta fim?
Na'am. Yanzu dai ina da shekara gaba ɗaya fim a cikin industry ina da shekara 9.5, na kusa 10 a matsayin marubuci, saboda da ni script writing nake yi, kuma har yanzu ban yadda shi ba, acting ne dai yasa na dan ajiye shi a gefe. A matsayin marubuci shekara ta wajen 5 zuwa 6. To da fitowa ta kuma a matsayin jarumi shekara 3 zuwa 3.5 zuwa 4 nake.
To ya magana iyali?
Ina da iyali.
Da kyau ma, kila ma hada yaya. Kai.
Ina da iyali, na yi aure shekara 3 da suka wuce. A yanzu haka ina da ɗa guda ɗaya, muna kiransa Ramadan.
Masha
A shekararsa 1.5.
Da kyau.
Na'am.
To wani irin nasarori aka samu a wannan masana'anta?
Alhamdulillah, na samu nasarori kuma ina kan samu. Babu abin da zan ce da Allah sai godiya, saboda shekarar da ta gabata akwai award da aka yi a cikin Shoprite na African Anko. Kuma ni ne na ɗauki lamba 1 na best jarumi a Kwana 90.
Da kyau.
So an bani award ɗin kuma alhamdulillah. So wannan shine mafari Kwana 90.
Da kyau. To Malam Sahabi.
Bayan Kwana 90, akwai fim ɗin Iyalina na Afirka TV da muka yi. Ina son labarin sosai saboda shi sa ya shiga cikin jerin fina-finan da yake so.
Shi ma ya
Na uku akwai fim ɗin Amarya da muke yi yanzu haka na kamfanin Umar UK.
Da kyau.
So Amarya ina son labarin, ina son fim ɗin sosai.
Kyau.
Yeah.
To me zaka ce da Hijira TV da suka yi tattaki musamman suka zo garin Kano domin ganin cewa sun zaƙulo ku jarumai ɗaya bayan ɗaya suna tattaunawa da ku?
Gaskiya da fara dai ina miƙa saƙon request ɗina na cewar Hijira TV ya kamata ta ɗauki Sahabi Madugu a matsayin ma'aikacinta.
Masha
Tunda dai ka gani ma aikin jaridan nan ai da an yi maja yanzu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ma abin da nake so in ƙara tambayar ka.
Na'am.
Na ga a Kwana 90 ka fito ɗan jarida.
Na'am.
Ko ka karanta abin da ya shafi aikin jarida?
Ban taɓa aikin jarida ba gaskiya. Sai da na zo na yi wannan fim na Kwana 90, a nan na samu sau matuƙa ina son aikin jarida yanzu gaskiya.
Kuma kana da request a Hijira TV.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To, tare da fatan mahukunta Hijira TV suna jin ka kuma suna ganin ka, kuma na san insha Allah za mu ga abin da za a yi.
Insha Allah, ina godiya Hijira TV, na ji daɗin zuwa da kuka yi garin Kano, ina godiya ƙwarai da gaske.
To, mu ma
Allah ya saka da alheri. Kuma Hijira TV, ina fata a matsayina na jarumi akwai wani project kuma da za ku taso da shi wanda za ku kirawo ni a matsayina na jarumi nan ma again in kuma taka rawa.
Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu neme ka.
To godiya nake, na gode ma da Allah, thank you so much.
To zan tawo mu da Aliyu Al Hussein kenan, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu a cikin shirin Kwana 90. Wato kun dai ji yadda ya buɗe mana abubuwa, ya baje mana su, ya yi mana bayani ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla a yanayin yadda al'amura ke tafiya a wannan masana'anta ta Kannywood. Kuma kun ji irin abin da ya faɗa akan wannan shiri da suke ɗauka mai suna Mafarki. To ba mu tsaya a nan ba, mun je mun zanta da shi ma wannan daraktan shirin. Bari ku ji tattaunawar mu da shi, wato mai ba da umarni kenan. Ku biyo mu. Za mu so ka gaya ma masu kallon mu sunanka.
A masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai sunana Anas Adamu Karaye. Jarumi, sannan kuma ɗaya daga cikin masu kula da ci gaban shiri a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sannan kuma ni ne darakta wanda yake ɗaukar wannan shiri mai farin jini mai dogon zango na Mafarki.
Masha Allah. To ga ka a gaban Hijira TV tana ɗaukan ka a matsayin tauraron ta na wannan lokaci a wannan masana'anta. Ya kake ji?
Eh, gaskiya ne, dama ina jin wannan tasha ta Hijira, ko kuma ce ina kallon ta a gidana. Ban taba ganin kaina a cikin wannan ba, sai dai in ganna a cikin fina-finai, amma ban taba ganin wannan gidan TV sun zo sun yi hira da ni ba. Ga Allah da ikonsa kuma sai gashi ina cikin ɗaukar wannan fim ɗin a matsayina na darakta, sai gashi sun zo suna Magana da ni a matsayin tattaunawa akan wannan gidan TV nasu.
Da kyau. To, ga ka kai ne darakta na wannan shiri na Mafarki. Kafin wannan shirin ka yi daraktan wasu fina-finai?
Eh, na yi daraktin fina-finai da dama kafin wannan fim na Mafarki.
Na'am. To, amma lokacin da aka baka goron gayyata zuwa kai daraktan wannan shiri, ya kaji?
Gaskiya lokacin da producer fim ɗin ya kira ni cewa zan yi wannan daraktin na wannan fim, a gaskiya na ji daɗi saboda ban yi tunanin zai bani ba, saboda na san cewa akwai daraktoci irina masu tasowa da yawa, akwai kuma wanda suka fi ni, akwai kuma wanda suke ƙasa na. Domin da na ga ya kira ni, to na san cewa na cancanta dan ɗaukan mai wannan fim ɗin ne, shi yasa ya kira ni.
Masha Allah. To, kafin wannan fim, wani fim ka ɗauka wanda kake jin shi a jikinka wanda ya trend ya yi wannan sosai?
Eh, gaskiya ne, akwai fina-finai da na ɗauka wanda suka yi trending sosai. Kaga akwai Matar Wani, akwai Ummu Nawara, akwai Malamin So, akwai A Rashin Sani, akwai kuma watan ainihin akwai dai fina-finai da yawa wanda lokaci na san cewa ba zai banni in dinga zayyano wa 'yan kallo su ba. Domin wa'annan fina-finai ina jin su a jikina, saboda ni duk fim ɗin da na ɗauka, duk scene ɗin da na ɗauka ina jin shi a jikina, sannan kuma na san fim ɗin yana duka na, kuma na san zai daki 'yan kallo.
To, wani irin haɗin kai ake samu ga jarumai a matsayinka na darakta?
Gaskiya ne, ka san shi dama haɗin kai daga darakta ake samo shi tsakanin darakta da jarumai. Idan ka ga ba a samun jituwa tsakanin darakta da jarumai, to daga daraktan ne. Saboda shi jarumi yana so ka tareraye shi, idan bai abu daidai ba ka nuna mai yadda kake so ya yi maka, ba da faɗa ba, ba da kyara ba, ba da wasu abubuwa ba. Idan za ka yi wannan a matsayinka na darakta, to tabbas za ka samu goyon baya da kuma biyayya daga wajen jarumanka. Ni gaskiya jarumai na wayannan fim ɗin kamar irin su Surayya Aminu, irin su Abba Zaki da Anta Aisha, Hajiya Aisha Yola kenan, da kuma sauran jaruman, gaskiya ni na ji daɗin yin aiki da su. Ga kuma Sahabi Madugu wanda aka fi sani da Ala Hussein, shi ma ya yi ƙoƙari saboda kowanne yana ganin cewa babban jarumi ne, amma kuma duk inda na ce mun yana mun abin da nake so.
An samu haɗin kai dai yadda ya kamata wurin jarumai.
Sosai ma kuwa.
To, wani kira gare ka ga daraktoci yan uwanka, duba da cewa wani lokacin za ka ga an je ana shirin fim sai ga tsakanin darakta da jarumi ana ɗan samun takun saƙa haka?
Eh, to a wannan abin da zan kira da daraktocin mu shine in kaga an samu matsala tsakanin darakta da jarumi, to daga daraktan ne. Saboda wani lokacin za ga jarumi bai zo da wuri ba, dole kai mai afuwa, ka san shi jarumi ne, yana da commitment da yawa, sai ka yi haƙuri. Sannan kuma in ya zo yana wani abu, maybe tunaninsa ya ƙoƙarin ya gama da wannan location din naka ya tafi wani, dole sai ka mai uzuri. Maybe yana da wani talla da zai je ya ɗauka, dole sai ka mai uzuri, saboda zai iya raba hankalin shi biyu, wancan suna kiransa a matsayin shi na jarumi. Dole sai ka yi haƙuri da abubuwan da ka ɗan samu kuskure a gurin shi, ka lallaba shi. Dama shi jarumi kamar jariri ne ko kuma kamar kwai ne akan kamfa, dole sai ka ɗan yi ƙoƙari ka yi tareraye shi yanda zai ma abin da kake so. To a yan kallo, a saƙon da zan baku shine ina so ku tafi wannan tasha tamu mai farin jini, wato ainihin Hijira TV. Mun gode.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kuna jin daɗin wannan shiri da ake kawo muku daga wannan kafa ta Hijira TV, The Journey of Life, wato reshen jihar Kaduna. Tare da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu kuma ba za ku canza tasha ba. Ku ci gaba da kasancewa da Hijira TV. To zanta tamu da jaruman ba a nan ta tsaya ba. Mun zanta da wani shi ma wanda ake kira jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma jarumi ne a ɓangaren Nollywood, wato ɓangaren Hausa da ɓangaren English film. Yana taka muhimmiyar rawa kuma ana damawa da shi, ba wani ba ne illa bar ku ji sunan shi daga bakin shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da farko dai za mu so ka gaya wa masu kallon mu sunanka.
To masu kallon mu, suna na Abba Zaki.
Wace rawa kake takawa a wannan shirin?
Eh, ni ne nake taka jarumin shirin Mafarki. Ni nake jan labarin.
To ya kake ganin labarin shirin Mafarki?
Eh, labarin tun da aka ban labarin, shi wanda mashirin labarin yake ban labarin tun wajen wata ɗaya biyu da suka wuce, yake gaya min cewa akwai aikin da za mu yi, yake gaya min yanayin labarin. Na ga labarin ya burge ni saboda ni gaskiya na fi son yin ayyuka waɗanda suke fitowa daban, ba irin ayyuka wanda aka saba gani yau da gobe ba. Shi yasa.
Gaskiya ne. Ok, to shirin yana faɗakarwa ne akan me?
Eh, shirin yana faɗakarwa ne akan samari masu bin son zuciya da sauransu, akan soyayya wanda idon sai ke rufewa da sauransu, da kuma halacci a cikin rayuwa.
Ok. To, kama daga yanzu da ake shirya wannan shirin zuwa baya, kai fina-finai sun kai kaman guda nawa?
Eh, na ɗan yi fina-finai 2017 na fara.
Ko in ce 2016, amma 2017 da zan ce na fara. Na ɗan yi fina-finai sun kai 10 sha wani abu, ba da yawa ne ba.
Lallai an daɗe ana gurzawa. To, daga wani lokaci zuwa yanzu wani irin ƙalubale aka fuskanta? Ka san rayuwa tana cike da ƙalubale daban-daban.
Ƙwarai da gaske. Ƙalubale ba zai wuce na yau da kullum ba, sha'anin rayuwa, mu'amala ciki, saboda a cikin harka zaka haɗu da mai kirki, zaka haɗu da mara kirki, zaka zo wata rana a ɓata ma rai, ka tafi da ɓacin rai, wata rana kuma zaka zo da farin ciki. So kaman shi fim kamar rayuwa ne, yau fari gobe baƙi, haka ne.
A cikin fina-finan da ka shirya, wanne ne fi burge ka?
A cikin fina-finan da na shirya, to akwai wanda na fara yi, shi ne ko da yaushe nake make reference da shi, Voiceless sunan shi, Nollywood ne ba Kannywood ba ne.
Ok, English film.
Eh.
To in aka dawo ɓangaren Hausa fim kuma fa?
Ɓangaren Hausa fim, to zan iya cewa wannan fim ɗin.
Wannan da ake takawa yanzu.
labarin sa ya burge Ƙwarai da gaske, labarin sa ya burge ni sosai.
So kana jin labarin a jikinka.
Sosai sosai.
To game da mutane masu kallon ka, shin ya mu'amalarka da su? Duba da cewa wani yana da son jama'a, wani kuma zai ga kamar mutane suna takura mishi. So ya mu'amalarka da jama'a 'yan kallo?
Gaskiya ban taɓa kallon ɗan kallo ko masoyi a matsayin yana takura min ba gaskiya. Duk wanda zai ce yana son ka, saboda kai a matsayinka na ɗan fim, dole kai mu'amala ka ta mutane ce. Dole in ka ce baka son mutane, to ba amfanin kuma kai fim.
To wani irin nasarori aka samu a wannan masana'anta?
To daidai gwargwado an samu nasarori. Kusan zan ce ma fim ɗina na farko, na fara da babban fim wanda yana kan Netflix, wanda budget ɗinsa ya kai miliyan 300 tun a wancan lokacin, wanda duk duniya an kalle shi, an ba mu award kala-kala, ya ci award kala-kala. Ka gaskiya wannan babban nasara ce, kuma har a yi recognizing ɗinka, a yadda cewa ka iya, a kira ka aiki. Ni wannan gaskiya na ɗauke ta babban nasara, tunda har za ka haɗu da mutum ya gane ka, ya ce ya kalli fim ɗinka ka burge shi. Ni wannan nasara ce a gurina sosai.
Gaskiya ne. So an samu nasarori sosai a wannan masana'anta.
Ƙwarai da gaske.
To ya maganar iyali, Abba Zaki?
Ƙwarai da A, muna niyya.
A kasuwa kake, baka riga ka shiga daga ciki ba?
Very soon. Eh, ina kasuwa. In akwai wadda za ta Eh, ƙwarai da gaske.
Ok, a yanzu ma idan akwai wannan. To mun gode, Malam Abba Zaki.
Yawwa. Na gode sosai.
Gama zan taro mu da shi ke da wuya, muka ce to lallai fa ita ma jarumar wannan shiri sai mun ganta, mun ji ta bakinta, ita ma ta tofa albarkacin bakinta, kai har ma dai ta ce. To, malama, za mu so ki gaya ma masu kallon mu da sauraron mu sunanki.
To, sunana Fatima Abdullahi.
Kafin zuwan wannan shiri, kin shirya fina-finai sun kai nawa?
To gaskiya ban daɗe ba, dan ban fi shekara 1 ba.
Baki fi
Ba na ma tunanin na kai. Amma na yi wani fim, Farisa.
Farisa.
Sai kuma Uku So Uku, amma shi kuma so ɗaya, ɗauka ɗaya ne.
Ok, scene ɗaya kenan kika fito a ciki, so ɗaya kika fito.
Eh.
To, yanzu ga ki cikin shirin Mafarki. Me rawar da kike takawa, a wannan matsayi kike taka rawa?
To ni dai jaruma ce a cikin fim ɗin Mafarki. Kuma ina taka rawa ne a ina da aure. So kuma dai fuska biyu ne na fito da shi a fim ɗin. Ina da mutunci kuma ban da mutunci.
To amma wacce ce tafi miki daɗi a ciki? A cikin fuskokin guda biyu.
Gaskiya fuskan mutunci ai ta fi.
Zanta mu da ita ke da wuya, muka yi ƙoƙari domin jin ta bakin mashiryin wannan shiri na Mafarki, inda shi ma har ya tofa albarkacin bakin shi yake cewa.
Gaskiya sunana Ahmad Sunusi Abbas, kuma producer ne ni, jarumi kuma a masana'antar nan ta Kannywood mai albarka.
Ka kai shekara nawa a masana'antar Kannywood?
Eh, gaskiya ni ba wani daɗewa na yi ina shirya fina-finai, just ban fi shekara 6 ba.
Daga wannan shekara 6 zuwa yanzu ka shirya fina-finai sun kai kamar guda nawa?
Eh to gaskiya da yake ka san yanayin kowanne producer akwai yanayin yadda yake gudanar da tsarin shirya aikinsa. So gaskiya fina-finan da na shirya ba su fi guda huɗu ba. Saboda kowanne fim in zaka shirya kana so ka bashi standard da kuma lokacin da duk mai kallo in ya san ka shirya zai ɗauke ka wannan fim ɗin wata shekarar ma kafin ka kawo mai sabo. Shine dalilin da yasa to ba na shirya fina-finai da yawa. So wannan dai shine ma in fact series na farko da a wannan kamfanin nake shirya shi yanzu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kuna jin daɗin wannan shiri na taurarin mu wanda yake zuwa muku daga kan wannan kafa ta Hijira TV, wato The Journey of Life. So saboda haka mu shakata da wannan.
It's time for the love. It's time for the love.
Kin san ba za na yarba. So za mu fara domin kullum mu samu riba. Farin ciki na giwar mata da ke na saba. Gurin ilahun kullum zan je na dinga tuba. Shi za ya yafe laifi in mun yi ba uku ba. So mun ka fara mi masa gata mu samu riba.
Mutuncin an fara.
S Piano on the beat, on the beat.
Eh, kare mutuncinki.
Kai ma kare mutuncinka, kare mutuncina.
Ni zan kare mutuncinki. Ke ce na tantance.
Ni ma kai ne na tantance.
Kare mutuncinki.
Kai ma kare mutuncinka.
An fara, an fara.
In mai buƙatar soyayya gashi kai mini.
An fara.
Da sanda ni cuta a so kai ne kai yi magani.
Soyayya.
Da kulawa a so dama kai kake mini.
An fara.
A yanzu na gamsu da soyayyar da kai mini.
Soyayya.
Da kai kaɗai zan je gida, batu na so in jaddada. Kai nake nazari a so dama kai mini soyayya.
To, barkanmu da dawowa tare da fatan kuna jin daɗin wannan shiri na taurarinmu. Sai dai muna ci gaba da kwararo bayanai a cikin wannan shiri, kuma lokaci ya mana halin nasa. Saboda haka a nan za mu ja labulen wannan shiri na taurarinmu, sai kuma mun sake haɗewa da ku a cikin shiri na gaba. Mu huta lafiya.